Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka jama'a masu binmu da kuma kallonmu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka sani, addinin musulunci addini ne wanda yake mai tsari, addini ne wanda dukkanin wani al'amari na rayuwa a cikinsa a fayyace yake, kuma duk abin da zai yi wa mutum amfani a wannan rayuwa ta duniya ko rayuwa ta lahira akwai bayaninsu a cikin addinin musulunci. Shi yasa za mu ga wanda i bibiyi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bibiyi wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani zai fahimci haka. Alƙur'ani shine littafi wanda yake bayanin musulunci da dokokin musulunci da tsare-tsare na addinin musulunci. Kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suke ƙara sharhi da ƙarin bayani da fito da abubuwan da watakila za su yi wa mutane wahalar ganewa wanda suka zo a cikin Alƙur'ani. Shi yasa waɗanda suke sukan addinin musulunci dangane da yadda musulunci ya mu'amalanci mata, kamar yadda muka sha faɗa, ba su fahimci musuluncin ba ne, kuma ba su je sun yi tambaya ba akan abin da ba su fahimta ba. Mu ƙa'idar da aka bamu a cikin addinin musulunci shine ƙa'idar fas'alu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamun. Abin da baka sani ba, ka tambayi ma'abota sani domin su yi maka bayani. Kuma wannan shine ƙa'idar da ta ƙara fitowa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wasu daga cikin sahabbansa suka yi tafiya, ɗaya i gamu da lalura wacce yana da buƙatar ya yi wanka, alhali yana da raunin da idan ya yi wankan zai iya cutuwa. Kuma ya nemi shawara ta abokan tafiyarsa, ga baki ɗayansu sun haɗu akan cewa lallai sai ya yi wanka, ba shi da wani uzuri. Kuma sakamakon wannan wankan Allah ya karɓi rayuwarsa. Bayan dawowa an zo an yi wa manzon Allah bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayan ya yi wasu bayanai da kuma nuna damuwa da ɓacin rai akan wannan abin da ya faru, yake cewa innama shifa'ul 'ayyi su'al, halla sa'alu idh lam ya'lamu. Maganin jahilci ko rashin shina shine tambaya. Me yasa ba su yi tambaya ba da ba su sani ba? To wannan da ire-irensa da yawa wanda za mu samu a cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu fahimci cewar addinin musulunci karrama 'ya'ya mata girmama su yayi, tsare musu haƙoƙinsu yayi, ƙwato musu haƙoƙinsu yayi. In mun koma baya kafin zuwan addinin musulunci, 'ya'ya mata ƙyamatar ma haihuwarsu ake yi. Idan mutum ya haifi 'ya mace sai ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin zulumi da ƙunci na rayuwa. Wasu ma har takan kai su ga su binne 'ya'yan saboda gudun talauci ko gudun abin kunya. Tunda su a tunaninsu kamar ɗawainiyar 'ya mace za ta iya haifarwa da mutum ƙunci na rayuwa. Kamar yadda kuskuren da 'ya mace za ta iya yi zai iya sa mahaifanta su faɗa cikin kunya ta duniya. To amma Alƙur'ani da ya tashi ya bayani sai ya bamu labarin irin wannan abin, ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Duk lokacin da aka yi wa wani daga cikinsu albishir da samun ya mace, sai zamanto ya shiga cikin damuwa, fuskarsa ta canja, ko dai i mata riƙon wulaƙanci ko kuma ya je ya binne ta.
Kuma wannan yana nan da yawa a cikin tarihin mutanen jahiliya yadda suka wulaƙanta 'ya'ya mata. In ka fita daga cikin Larabawa, ragowar mutanen da ake ganin su ne masu mulki a duniya a wancan lokacin, Farisawa da Rumawa, za ka ga irin wulaƙanci da irin ƙasƙanci da tozartawa da suke wa 'ya'ya mata. Amma musulunci da izo sai da aka yi ta bayani game da matsayin 'ya mace da kuma haƙƙinta, wanda a cikin shirye-shiryen da suka gabata mun kawo misalai na yadda addinin musulunci ya kula da 'ya mace tun lokacin da tana matsayin mata aure, lokacin da za ta haihu, ta haifo wata 'yar yarinya tana jaririya, irin kulawar da aka bata, lokacin da ta girma irin kulawar da aka bata, lokacin da aka aurar da ita watakila ta zama uwa ko ta zama kaka, ta samu shekaru, irin kulawar da aka bata. Wanda za mu ga hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna cewar duk wanda Allah ya jarrabe shi da samun 'ya'ya mata kuma ya kula da tarbiyyarsu, ya kula da su, ya yi musu abin da ya kamata yi musu, wannan mutumin zai samu rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ga kuma abin da muka gani lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a matsayinsa na marar lafiya, wanda wannan rashin lafiyar kamar yadda malaman sira suka faɗa a cikinta Allah ya karɓe shi. Daga cikin abubuwan da suka yi ta fitowa daga bakinsa ina bayani, yana cewa ku ji tsoron Allah kuma ku yi wasici na alheri ga mata. Ku ji tsoron Allah, ku yi wasici na alheri ga mata. Wannan duka zai fito mana da irin karramawa da girmamawa da addinin musulunci ya yi. Kuma domin ita mace, kamar yadda muka sha faɗa, bata cika tsayawa da ƙafarta ba sai ta jingina da ɗa namiji. Kuma jinginan nan da ɗa namiji ana son ta zamanto bisa ga tsari, bisa ga doka, kuma abin da bai keta hurumi da alfarma ta shari'a ba. Shi yasa za ka ga aka ce uba i kula da 'yarsa. Idan babu uba ba za a rasa ƙanin uba ba, ba za a rasa wan uba ba. In babu wannan ba za a rasa wa ko ƙani ba. In babu wannan ba za a rasa kaka na wajen uwa ko na wajen uba ba. Almuhim dai a cikin dangi ba za a rasa wanda zai iya tsayawa ya kula da su ba. So a irin wannan sai zamanto za ka ga hatta maganar abin da ya shafi auratayya, tunda an san cewar mace tana buƙatar wani wanda za ta jingina da shi, kamar yadda su ma matasa suna da buƙatar wacce za su jingina da ita, ita ce mace. Amma sai aka ce wannan jinginar da kuma raɓuwar ta zamanto bata ci karo da karantarwa ta addini ba. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ɗan ɗan uwan mahaifinsa wanda shi ne ake cewa da shi Alfadlu ibn Abbas. Shi wannan Alfadlu ɗin nan ina daga cikin matasa kuma samari wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun haɗa dangantaka ta jini. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni wa wani bawan Allah wanda Annabi ya ba shi wani aiki wanda yake kula masa da shi, daga cikin ayyuka irin wanda Annabi yake ɗaɗɗora wa wasu daga cikin sahabbansa, kowa gwargwadon ƙwarewarsa, gwargwadon gogewarsa, gwargwadon kuma abin da aka san zai iya. To akwai lokacin da Annabi ya gaya masa, ya ce ga Fadlu nan, ka aura masa ‘yarka. Kaga ga mahaifin Fadlu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ina da iko da shi kuma ina da ta cewa a kansa, yana ganin ya kai matsayin da ya kamata a aurar da shi, sai ya umarni da wanda iga ina da ya, ya ce da shi ka aura masa ‘yarka wance. Kun ga wannan, ita yarinyar an girmama ta, sannan kuma shi ma saurayin an girmama shi, kuma kowanne an yi ba hanyar da ta dace domin haɗa musu alaƙa ta dangantaka. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan umarni, kuma aka zartar da wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan daga cikin abin da zai nuna mana wannan, akwai da yawa daga cikin ‘ya'yaye na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi ya yi umarni da aurar da su ga wasu daga cikin ‘ya'yayen wasu sahabban nasa. Wannan yana nan cike da yawa a cikin Tarihi na musulunci ina nan cike a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga ma ɗaya daga cikin sahabbansa wanda annabi ya ce je gidan suwa na ice a aura masa 'yar gidan, wanda shi kuma da kansa ya je gidan waɗannan mutane ya kai kansa ya faɗi cewar annabi ya turo shi a bashi aure. Wannan ina nuna cewar 'ya'ya mata ana sa ido a kansu, a duba a ga lokacin da ya kamata a aurar da su yayi. In lokacin da ya kamata a aurar da su yayi, to ba za a jira cewa lallai sai su sun nemo wanda zai aure su da kansu ba, tunda tunaninsu gajere ne, kuma abin da za su iya kallowa ba shi ne irin abin da iyaye za su kallo ba, saboda akwai bambancin shekaru, akwai bambancin gogewa, akwai kuma bambanci na ilimi. Don haka ne ma don a nuna mana musulunci ya mutunta 'ya mace ko bai batta a sake ba, kamar yadda yake faruwa a wasu daga cikin ƙasashe na yamma wanda ake ganin ƙasashe ne wanda suka ci gaba. Da ya zaran yarinya ta kai munzalin balaga, to tana da ikon ta fita daga gidansu ta je ta tare a inda ta ga dama, ita kaɗai ko tare da wani saurayi, ta fita da wanda take so, ta zauna da wanda take so, ta yi alaƙa da wanda take so. Wanda kuma waɗanda suke gaba da musulunci, suke kyamar addinin musulunci, irin wannan rayuwar suke so musulmi su ma su koma. Ya zamanto 'ya'ya mata ba a da iko da su, kuma ba a da watan wata dama a kansu. To amma mu addinin musulunci da ya ce a mutunta su, a girmama su, cewa a taimake su yadda rayuwarsu za ta zauna cikin inganci. Idan muka ɗauko abin da ya faru lokacin da Hafsa, ɗaya daga cikin 'ya'yan Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda daga baya ta zama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, watan ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yi aure kuma sun zauna iya lokacin da Allah ya ɗiba musu zauna ita da mijinta, kuma ta Allah ta kasance mijin nata ya koma ga Allah. Wannan ta sa bayan ta gama idda, Sayyidina Umar ya zo gurin Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda muka sani, sahabbai na manzon Allah suna da kusanci da juna, kuma suna taimakon junansu, kuma suna mutunta juna. Don haka Sayyidina Umar, duk da in ka ɗauko in a jeri ne na sahabban da suka fi kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce Sayyidina Umar shine na biyu bayan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman ya zama shine na uku, kuma Sayyidina Ali ya zama shine na huɗu. Amma duk da haka Sayyidina Umar ya nemi Sayyidina Uthman ya ce da shi, ‘yata Hafsa da mijinta ya rasu yanzu ta fita daga takaba, in kana da buƙata zan aura maka ita. Sayyidina Uthman ya ɗan yi shiru na wani lokaci, sannan ya dawo da Sayyidina Umar bayanin cewar a wannan lokacin dai ba shi da niyyar yin aure. Kuma bayan an ɗan samu ɗan wani lokacin, shi kansa Sayyidina Umar ya ƙara komawa gurin Sayyidina Abubakar ya ce da shi, Hafsa ta gama takaba, in kana da buƙata zan aura maka ita. Sayyidina Abubakar shi ma an ce bai ba da amsa ba. A ɗan wannan lokacin aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura a nema masa auren ita na Hafsa. Bayan an karɓi wannan nema kuma aure ya ƙullu tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Nana Hafsa, waɗannan sahabbai guda biyu da aka fara yi wa bayani kuma aka bijiran musu da su aure ta, kowanne daga cikinsu ya zo ya yi wa Sayyidina Umar bayani ya kuma ba shi hanzarinsa. Ashe kafin Sayyidina Umar ya yi wannan bayanai ga waɗannan manya-manyan sahabbai guda biyu, su waɗannan sahabbai suna da labarin cewar manzon Allah ya yi maganar cewar zai tura a nema masa auren Hafsa. So kaga wannan zai nuna mana iyaye a wancan lokacin suna ƙoƙarin su nema wa 'ya'yansu gurin zama, kuma suna nema wa 'ya'yansu mutanen da ake zato mutane ne masu tsoron Allah, masu mutunci, masu dattaku. Wanda za ka ga a yanzu hatta waɗanda suke cewa musulunci ya tauyewa mata haƙƙinsu, za ka ga mafi yawancinsu ba sa ba wa 'ya'yansu dama wajen su auri wanda suke so ko wanda hankalinsu ya kwanta da shi. Sukan nema wa 'ya'yansu wanda su suke so a kan kansu saboda wani abin duniya, saboda wani matsayi na duniya, wanda wannan matsayin na duniyar ba shi ne ike da tabbas ba. Domin duk abin da mutum ya samu ko in mallaka na wannan duniyar, akwai lokacin da za a ce wannan abin babu shi ko ya ƙare. In mulki ne, akwai lokacin da za a ce ƙarshen mulkin ya zo. Sannan waɗanda suke ganin kamar addinin Musulunci yana takurawa 'ya'ya mata, to su da suka saki 'ya'yayen nasu, sai kaga 'ya'yan kamar an jefar da su ne a shara, an jefar da su a bola, ba su da kima, ba su da mutunci, ba su da daraja. Abin da ke dawo da su gurin iyayensu watakila wata lalura ce, ko in laluran ma ta faru, iyayen ma ba san ta faru a kansu ba, sai ga yarinya ta riga ta zama abar tausayi, ta zamanto ba ta da galihu, an gama cinye ƙuruciyarta sannan an yi watsi da ita. Don haka yana da kyau iyaye mu yi ƙoƙarin mu karanta tarihin mutanen kirki, mu karanta tarihin magabata domin mu gane irin girmamawa wacce addinin Musulunci ya wa 'ya'ya mace, domin mu ma mu koyi, mu girmama namu, mu mutunta namu, kuma sannan mu guji sauraren irin farofaganda da abubuwa da ake yaɗawa game da addinin Musulunci. Allah ya mana jagora, Allah kuma isa mu dace.